بالبقاء فيها، ولا تتعلق منها بما لا يتعلق به الغريب في غير وطنه. اعملوا عباد الله، اعلموا عباد الله أنه يجب على المؤمن أن ينزل نفسه في الدنيا منزلة الغريب، فلا يعلق قلبه بشيء من بلد الغربة، بل قلبه متعلق بوطنه الذي يرجع إليه، ويجعل إقامته في الدنيا ليقضي حاجته وجهازه للرجوع إلى وطنه. وهذا شأن الغريب، أو يكون كالمسافر لا يستقر في مكان بعينه، بل هو دائم دائم السير إلى بلد الإقامة. فكما لا يحتاج المسافر إلى أكثر مما يبلغه إلى غاية سفره، فكذلك لا يحتاج المؤمن في الدنيا إلا إلى أكثر مما يبلغه إلى دار القرار. لذا كان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه الترمذي وصححه الألباني: ما لي وما للدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. عباد الله، فإن أكثر الناس لم يزالوا في سكرة الدنيا والتكاثر فيها والحرص على طول الحياة وكثرة المال، كما ثبت ذلك فيما أخرجه مسلم في صحيحه، والترمذي في جامعه، وابن ماجه في سننه وأحمد في مسنده، من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحرم ابن آدم وتشب منه اثنتان: الحرص على المال والحرص على العمر. وقال في حديث أبي هريرة رضي الله عنه: قلب الشيخ شاب على حب الاثنتين، طول الحياة وحب المال. عباد الله، فاتقوا الله في دينكم ودنياكم وآخرتكم لعلكم تفلحون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على توفيقه وامتنانه. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan rana ta Juma'a 23 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 11 shekara ta 2025. Wannan ita ce huɗuba ta 88 a kan wannan mimbari na masallacin babban sahabi Mus'ab bin Umair da ke nan garin Ɗan Bushiya a cikin jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Taken huɗuban yau a taƙaice tana magana ne ko ishara zuwa ga ruɗin duniya, wanda duk wanda ya harbu da wannan ruɗi, to so da yawa za ka tadda lahira ba gidan da zai rabauta a cikinta ba ne. Duniya wuri ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta ta zamto hanya na wucewa zuwa ga gida ta tabbata, ita ce lahira, wanda kuma a cikinta ne ɗan adam yake shuka abin da yake shuka na alkhairi ko yake taɓar da rayuwansa a rayuwarsa ta biyu da za ta zo masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu mu kasance a wannan duniya kaman baƙi ko waɗanda suke 'yan tafarki wanda hanya ya haɗa su da duniya wucewa za su. Bayan roƙon ƙarin tsira da yaddan Allah ga sahabbai da alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan huɗu ba ta umurce mu na farko da jin tsoron Allah, na biyu da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗi cikin surati Fatir, yake cewa: ya ku mutane, ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Bi ma'ana, wanda yi da kyau zai ga da kyau, wanda ya kishiyar haka Ba zai gagari Allah ya hukunta shi ya azabtar da shi ba, kowane ne shi. Allah ta'ala ce ku sani alkawarin Allah gaske ne, don haka kada ku kuskura da ɗai rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada ku kuskura da ɗai mai ruɗi ya ruɗe ku, wanda shine shaiɗan ko son zuciya ko makamancin wannan. Imam Bukhari ya fitar da hadisi a cikin sahihin littafinsa, hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kama kafaɗansa ya riƙe, ya ce da shi ka kasance a nan duniya kaman baƙo ko ɗan tafarki wanda hanya ta haɗa shi da duniya, wucewa zai yi ya koma zuwa ga Allah. Bi ma'ana ka sani abin da ka shuka shi za ka girba. Duniya kuma ba kanka farau ba, ba kanka ƙarau ba. Duk abin da ka yi kafin ka fara wani ya gama shi. Idan alkhairi ka yi to kai za ka ga alkhairi a kabarinka. Idan kuma kishiyan haka ne to babu wanda zai iya amfanan ka, ‘ya'ya ne ko dukiya ne ko dangantaka ne. Bayan wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa da Imam Tirmidhi a cikin Jami' ɗinsa da Ibn Majah a cikin Sunan sun ƙara da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya riƙe kafaɗansa ya ce ka zamto kaman baƙo ko ɗan tafarki a duniya, sai ce da shi wa udda nafsaka fi ahlil qubur, ka ƙirga kanka a cikin ma'abota kaburbura. Yanda kake tafiya da kafafuwanka biyu, wata rana mazaje huɗu za su raba ka da duk jin daɗin da kake cikinsa. Ka ƙirga kanka a cikin wannan ɗaki na baƙunta, wannan ɗaki da bai ƙunshi komai ba sai abin da ka zo da shi, wannan ɗaki da bai da sani bai da sabo, wannan rami wanda yake cike da duhu, wanda in baka yawaita sadaka ba to za ka tadda duhun da baka taɓa ganin irinsa ba a ciki. Wannan rami wanda Allah kan umarce shi ya matsa duk mutumin da ya saba ma Allah a duniya. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan umarci kabari ya matsa wani har sai kasusuwan kirjinsa sun shiga cikin junansu. Wannan kuma sakamako ne na abin da ka yi a yau a gidan duniya, domin Ubangijinka da ɗaya baya zaluntan kowa. Sannan kabari gidan hutu ne ga wanda ya aikata nagari, ga wanda ya abin da Allah yake so. Wannan annabi sallallahu alaihi ce akan buɗa masa iya ganinsa. Sannan hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisin da Imamu Ahmad ya fitar a cikin Musnad ɗinsa, ya ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya bini Adam, ya kai ɗan Adam, imal, wallahi ka tashi kai ma Allah aiki. Ko gwamnati ne ba za ta baka wutar lantarki a banza ba sai ta ce ka biya. Ba za ta baka matsuguni ba sai an ce ka biya wasu charges na ƙasa. Kai ka mallaki ƙasan ma sai an ce ka biya kuɗi ka bi hanyoyin da za ka gina. To kana tsammanin Allah ya halicce ka, ya baka numfashi, ya baka ruwa ta sama da ta ƙasa, ya baka tsirrai, kai ya sa ka ɗauki makami ka yanka dabba ka ci ka ji daɗi kuma a ce an baka lada. Sannan kai tsammanin kai a ƙyale ka haka nan ka tafi da san ranka kuma ka tsira? Wallahi ka yaudari kanka, wallahi tallahi ka yaudari kanka idan baka san cewa akwai aikin Allah a gabanka ba. Bayan da za a yi ko ɗa ka haifa, daga cikin abin da kake hasashe a kansa shine ya amfane ka a rayuwanka. To shi Allah ba amfanan shi da komai, amma dai ya ce mu bauta mai don mu tsira. To ka sani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka tashi kai aiki, kuma kai aikin nan ka annaka tura, ka ji a ranka Allah na gani. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Allah na ganin ka. In fasiki ne kai a duhun dare, a duhun kabari Allah zai danne ka, zaka ji ba daɗi. Idan azzalimi ne kai da kake jin kana da mulki na isa da zalunci, to akwai Azizul Qahhar, zaka haɗu da shi. Wa qifuhum innahum mas'ulun. A ranar na rantse da Allah sai idan ka ya raina fata. Idan kana alfahari da ilimi da jin zaka iya cutan kowa, mutane gidadawa ne, to wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mala'iku za su rubuce, kuma Allah zai ce khuduhu fagulluh thumma aljahima salluh thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku.
In Allah ce mala'iku su kama ka, mu ga waye sai ce ba za a yi ba. Idan Allah ce a narka ma mutum azaba, mala'iku alaiha mala'ikatun ghilazun, masu kaushin zuciya, ba tausayi a ransu, shidadun, sun fi ka ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah kan umarnin da ya musu. Yanda kake jin in kai tasbihi za a baka lada, wallahi tallahi hakan Allah ce su daki mutum, za su dake shi da sunan Allah, suna fatan samun daraja wurin Allah. Ba su da alaka da kai, shi yasa baka gansa a doron ƙasa dangin mutane ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi ce kai aiki kamar ana ganinka, wa udda nafsaka ma'al mauta, kuma kowaye kai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙirga kanka cikin matattu. Watan wata rana za a yi ranar da za ta fito, na rantse da Ubangijin Ka'aba, kafin ta faɗi an danna ka a cikin kabari. Ko za a yi daren da kafin asubahi sai dai a ce akwai jana'izan marigayuwa ne a masallaci kaza ko a unguwa kaza. Kai kan taka ta ƙare, kai kan naka ya ƙare. Wallahi saura bincika abin da ka yi a baya. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Duk abin da kai sai Allah ya nuna ma, da na fili da na ɓoye, da wanda kuka yi da yawa da wanda kai kai kaɗai, da na farko da na ƙarshe. Allah ta'ala ce saufa yura, wallahi da sannu za a nuna ma, sannan a sakan kama da abin da kai ma kanka a nan gidan duniya. Domin annabi Allah na cewa duk abin da mutum ya gani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna alkhairi ne gode ma Allah, inna sharri ne kar ka zargi kowa face kanka. Ai an aiko ma da annabi, an saukar ma da littafi. Annabin nan shekaransa 23 yana kira zuwa ga wannan addini. A cikin wannan shekaru yana ƙaunan garinsa, aka kore shi daga ciki. Yana son zaman lafiya, aka fasa mai goshi, aka karya masa haƙora, ba don komai ba, jini ta goshi, jini ta baki, ba don komai ba sai don ni da kai mai imani mu samu addinin nan. Yanzu kana tsammanin ka jefa addinin second option, ya koma shine secondary assignment ɗinka, ka mai da shi baya a rayuwanka, kuma kai tunanin Allah ya kalle ka da rahama? Wallahi ka yaudari kanka. Idan za a fasa mu annabi goshi saboda addinin nan, a ɓalla mar haƙora, a kore shi a mahaifansa, a kashe masa makusanta masoya irin su Hamza da Mus'ab saboda wannan addini ya tsaya, sannan kai ka zo ka ce ba za ka yi aiki ba, ba za ka bi Allah ba, kuma kai tsammanin aljannan da za su ita kake so ka je? Wannan shine ake ce mai yaudaran kai. Ya ku yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi ya ce wa iyyaka wa da'watal mazlum, na hore ka, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam na hane ka a hirɗinka a wayi gari wani ya maka addu'a a matsayin ka zalunce shi. Addu'an wanda ka zalunta ba ta da shamaki tsakaninta da Ubangiji, ko bai roƙa ba sai Allah ya saka mishi. Ballantana a ce ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa, Allah wane ya cuce ni, Allah ka bi min haƙina. Manzo Allah sallallahu alaihi ce a tarihin rayuwanka in ka san me lahira, ka san waye Allah, kar ka kuskura a rayuwanka a samu wannan. Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, ya ce a cikin ma'anan wannan hadisi yana nufin cewa kar ka kuskura duniya ka karkata zuwa gare ta, sannan kuma kakka riƙi duniya a matabbata, ka rinka gaya ma ranka kai ɗin nan ba za ka dawwama ba. Sannan kada ka ta'allaka da duniya kamar yadda baƙo bai samu ya zama ɗan share wuri zauna, don ya san wata rana zai bar gari. Ku sani ya ku bayin Allah, ya zama wajibi akan dukkan wani mumini ya rinka ajiye ransa da tunaninsa a matsayin baƙo a wannan gida. Kada ya kuskura zuciyarsa ta ta'allaka da wani abu a garin da ba dawwama ake ba, ita ce duniya. Babba abin da ake so da kai shine zuciyarka ta ta'allaka da wurin da ake komawa gare shi, ita ce aljanna. Sannan ka sanya tsayuwanka a wannan gidan duniya ya zamto kwatankwacin kawai biyan buƙata ne da shiri da kimtsi na komawa zuwa ga garinka na asali, shine mutuwa. Da haka ku sani wannan shine al'amarin kowane bako da ka sani, kuma ka zama kaman wani matafiyi wanda bai zama a wuri guda. In ka je can kai aikin alkhairi, ka je can ma ka yi, domin shi matafiyi kullum yana kan hanyar kimtsi ne zuwa ga shirya, zuwa ga tafiya da komawa asalin wato inda ya fito. Wannan yasa Abdullahi dan Umar, babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa a duk lokacin da ka yammatu, to kakka jiraci kai tsammanin cewa Yamma za ta, safiya za ta cin maka. Hakanan lokacin da ka wayi gari, kar kai tsammanin wai dole ne za a yamma kana raye, ba haka ba ne. Sannan kuma ka riƙi daman da Allah ya baka na lafiya gabanin jinya na ciwo ya zo maka. Ka riƙi damar da Allah ya baka na rayuwa gabanin mutuwa ta zo maka. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana za a yi sallah, ya ce ma wani, ya ce da shi, "Kai mana limanci." Ya ce ma wani, "Kai mana limancin sallan azahar." Ya ce a'a. Suka ce, "Don Allah kai mana." Sai ya ce, "To idan ne muku sallan azahar, in fa la'asar ta zo, gaskiya ka kusa ni limanci, ba zan yi limancin la'asar ba." Sai ce, "Kai co, ai ban tsammanin kana da raunin imani haka ba. Yanzu dama kai a tunaninka la'asar za ta zo kana doron ƙasa ne?" Kuma wannan ita ce abin da ya kamata kowannen mai gane. Rayuwar nan ba kai ka shirya ran da za a haife ka ba, ba kai ka zaɓi garin da za a haife ka ba, ba kai ka zaɓi waye mahaifinka, wace ce mahaifiyarka ba. Ganin ka kai an haife ka ran kaza ga watan kaza a wuri kaza, kuma su wane ne iyayenka. Kamar haka idan Allah ya shirin zaka koma, ba zai baka notice ɗin ka shirya zaka zo ba. Ran da ya ɗiba yana faruwa, komawa ake yi ko ba shiri. Don haka mu sani, ya ku yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba abin da ya shafe ni da wannan duniya, kwatankwaci na da rayuwar duniya kamar misalin mahayi ne da ya hau abin hawa, ya tsaya ya huta ƙarƙashin wata bishiya, sannan kuma bayan ya huta ya tashi ya rabu da ita, ya ci gaba da tafiya zuwa ga inda zai je. Ya ku bayin Allah, lallai da yawa daga cikin mutane ba su kasance ba suna cikin maye da magagi na ruɗin rayuwar duniyan nan, da son tara dukiya, da son alfahari, da kwaɗayi akan tsawon rai da yawan dukiya. Mutum na ganin kamar dabaransa ne ya bashi, mutum na ganin kamar an bashi lokacin da sai ya cinye sannan za a ce ya dawo. Wannan ko ruɗi ne ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Anas bin Malik yake cewa ɗan adam da kuke gani, ɗan adam yana tsufa, amma abubuwa biyu suna ƙara shiga ran shi, suna neman matsuguni, yana ƙara ta'allaka da su, yana ƙara kwaɗayinsu. Ya ce ga mutum rayuwarsa na ƙarewa, furfura na bayyanan masa, rauni na zuwa, asibiti tun kana ci an ce ka daina cin kaza, ka rinka yin abin da da ba ka yi, ka motsa jiki, ka fa rinka kaza, ka fa kiyayi kaza. Amma a daidai wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce zaka tadda shi yana da alhirsu alal mal, san tara dukiya, alhakumut takathur kenan. Mutum na so sai yayi kuɗi, sai ya fi kowa tara kuɗi. Babban abin ban tsoron shine ba ruwan shi da halal, ba ruwan shi da haram. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce wal hirsu alal umr, mutum na ganin kamar ai yanzu ma yana da wasu sauran ranaku da wasu kwanaki. Ai tun da kai hankali, kai ka san an gama maka uzuri. Tun da kaga kana ganewa, to an barka ka zaɓa ma kanka, wa hadainahu najdain, imma shakiran wa imma kafura. Duk wanda mutum ya ɗauka ya rage nashi. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abi Hurairah yake cewa tsoho, mutumin da ke da shekaru, zaka tadda shi akan abubuwa biyu kuma matashi ne shi. Na farko, son rayuwa, ya fi kowa son ya rayu. Matashi za ga yana ganganci da rayuwansa, amma wanda ke da shekaru za ka ga yana kiyaye rayuwan don ya san amfaninta. Sannan kuma da son dukiya. Don haka ya ku bayin Allah, lallai mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin addininmu da al'amuran rayuwarmu, mu kuma iya ƙoƙari mu yi malahira tattari, domin da haka ake samun rabauta. A ƙarshe za mu kira zuwa ga gwamnati, da kira zuwa ga iyaye, da kira zuwa ga malamai masu da'awa, da kira zuwa ga duk wani wanda yake faɗa aji a cikin wannan al'umma dangane da abin da ya shafi matsalar lalacewa da taɓarɓarewar tarbiyyar matasa a wannan gari da muke fama da shi. An wayi gari an samu matasa da suke kangararru ne, wanda suke ganin babu yanda za a yi da su, babu yanda za a iya gyara, suna barna ta kai ga suna zubar da jina ne a duk lokacin da suka ga dama. A ranar Litinin nan da ya gabata akwai wani matashi ana ce da shi Abdullahi. Wannan yaro na san shi, yana zuwa makaranta ta Alfaruk, yana ɗaukan wasu yara da ake kawo su. Yaro ne na tsatse, yaro ne mai san addini, Yaro ne kamili wanda yake da natsuwa, wanda wannan ya sa aka ba shi shugaban ɗalibai na makarantar KTC a matsayin head boy na makaranta. Wata yarinya ta yi laifi, ko ya yi mata faɗa, ko ya fasanar, aka hukunta ta. Aka samu wasu yara marasa ji, wai saurayin yarinyan ya aiko 'yan daba suka zo wannan makaranta, ko da shi kansa. Daga bisani suka samu wannan yaro, suka dinga caka masa almakashi sai da suka kashe shi. A garin Kaduna ake yin wannan. Lokaci ya yi da ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin duk wanda ya yi masa. Idan gwamnati ba ta yi haka ba, wannan zai ba al'umma mummunan fahimta game da gwamnati. Masu hankali sai su ɗauka cewa kaman ku ne kuke tattalin waɗannan 'yan ta'adda don ku yi bangan siyasa da su, domin idan kun tashi kamfen ɗin siyasa, mukan gansu a gaba a tare da ku, kuna yawo da su da sunan kamfen na siyasa. Rashin ɗaukan matakinku akan irin waɗannan yara lalle zai ba da alaman cewa ba nagarta kuke nufin al'umma da shi ba, kuma shugabancin ku ba shugabanci ba ne na Allah da manzansa, ba kuma shugabanci ba ne na adalci. Amma ɗaukan matakin da ya dace, wannan zai ba mutane sanyin hali game da ku, zai sa mutanen kirki su yi muku addu'a, zai sa mutanen kirki su kyautata muku zato, zai sa mutanen kirki su ba ku ƙuri'unsu. Idan kuma kun ƙyale, to inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji na madakata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, yana cewa abin da za a fara hukunci a kansa tsakanin 'yan adam a ranar alkiyama su ne jinanan da aka zubar. Gab da zan shigo masallacin nan, na ga bidiyon gawan yaron nan da aka ɗauko shi a cikin likkafani a kan keken asibiti, jini zuba yake har a ƙasa a cikin mota. An caccaka yaro, an kashe yaro wanda akwai wani kaso na haddan Ƙur'ani a zuciyarsa. Yaro ne da ke iya magana da Larabci, yaro ne na tsatsai da ba a san shi da alfasha da wani abu na tsiya ba. Irin waɗannan yara da suke wannan aiki, ‘yan uwa, ku sani cewa daga gidajenmu suke fitowa. Irin tarbiyyan da muke shine muke gani. Don haka haƙƙi ne, wajibi ne akan iyaye. Galibi muka haifi 'ya'ya, sai mu koma kawai tunaninmu me za mu siyan musu, me za mu ba su su ci. Wannan ba shine arziki ba, kuma wannan ba shine haihuwan albarka ba. Ka haifi ɗa na gari mai tsoron Allah shine ka haihu. Amma ka haifi ɗan da zai zama ma mutane alaƙaƙai, kowa na alatir, mutanen kirki na alatsi ne, to wallahi ba za ka ji daɗi da kwanciyar hankali a rayuwarka ba. Da haka iyaye, wajibi ne ku tashi ku yi tarbiyyar 'ya'yanku, kuma ku sani Annabi sallallahu alaihi ya faɗa game da 'ya'ya, yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Manzo Allah sallallahu alaihi ce sai an tambayi kowa akan 'ya'yansa da ya haifa. Ba wai ka haihu ne kawai aikin ba, kai tarbiyya shi ne magana. Sannan malamai, kar a gajiya, kar a yi ƙasa a gwiwa, a bi irin waɗannan yara har wuraren da suke zama ko shaye-shaye ko daba, a kira su zuwa ga Allah, a yi musu nasiha. La yadri la yadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Wanda Allah ya nufin yana da rabo zai iya canzawa. Kada a ƙyale, a yi lallashi, a yi kira, a yi da'awa. Masu kuɗinmu wanda suke da hali, 'yar sana'a da a iya sama ma marasa sana'a cikinsu, a sama musu sana'a. Su ma mutane ne, su dawo su zama kamar mutane. Don haka nan aiki ne dai da ya shafi kowa da kowa, kuma ya kamata mu ji tsoron Allah, domin wallahi matuƙar ba mu tsaya akan wannan al'umma da wannan addini ba, mu sani ba za mu taɓa wata daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Domin ana daraja ne a wurin Allah gwargwadon yadda aka ba addininsa muhimmanci, aka daraja addininsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده يا ربنا تفرقا معصوما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وقهر الرجال.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، فإن كل عسير لديك يسير وكل ميسر بتيسيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.